الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu gabarin sharrin kawunanmu. Kuma ba haka mun shaida, mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata masa biyayya da gaskiya akan doron ƙasa face Allah wahdahu. Sa'an nan muka tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, Allah ya aiko sa ya zo muna da gaskiya. Sai da aminci Allah mai dimbi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. Kuma ba haka jama'a masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu ƙarshen duniya. La shakka duniyan ga ba wurin dawwama ba ne, duk abin da ke da farko yana da ƙarshe. Yasa rayuwar da muke yi, duniyan ga da muke ciki, za ta kai ƙarshe. Amma wa irin ababe za su abku kafin a kai ƙarshen duniya? Wayannan ababe ne muka tattauna a kansu game da alamun tashin kiyama, alamun ƙarshen duniya. Muka tattauna, muka yi karatu game da kankananan alamun tashin kiyama. Har yanzu kai yanzu muka fara magana akan manya-manyan alamun tashin kiyama ko manya-manyan alamun ƙarshen duniya. Yana daga cikin manya-manyan alamun Almasihu Dajjal. Akwai wanda ake kiransa Dajjal. Fitowan Dajjal yana daga cikin alamu da ke nuna cewa kiyama ta yi. Wa Dajjal? Dajjal wani mutum ne cikin yayan ɗan adam da hadisai da dama sun zo su nuna muna wa Dajjal. Hadisai da dama sun zo su nuna muna sharrin sa don saboda mu kiyaye. Kuma Dajjal zai fito, in ya fito mu'minai za su gansa su gane sa, kuma ba zai iya fitine mu'minai ba. Dajjal zai fito akan idanunsa an zana kafara, kafara, kefun da fa'un da ra, manansa kafir au kafara. Wannan shi ke zane kowane musulmi mai imani duka yana iya karanta sa in ya bayyana. Sa'annan Dajjal zai zo ya rayu a duniya, kuma aqimun ne la yalid, bakararre ne ba zai haifu ba. Dajjal zai zo a ban kasa. A lokacin Dajjal ababe da dama za su faru, ababe da dama za su faru. Amma dukkan zamansa a ban kasa kwana 40 ne kawai kacal zai yi a ban kasa. Kwana 40 kawai zai yi a ban kasa. Amma wayannan kwana 40 kowane ini da nasa irin tsawo yanda ya ce. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da ainihin kwanannakin da Dajjal zai yi a ban kasa. Imam Muslim ya rawaito da hadisi, Abu Dawud ya rawaito da hadisi.
Sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce, kulna ya Rasulallah, wa ma lubthuhu fil ard? Sahabai suka ce, manzo Allah, ya manzo Allah, ba mu labari dajjalin ga da ka ba mu tsoro game da Dajjal, ka nuna cewa zai bullo a ƙarshen duniya. Ma lubthuhu fil ard, tsawon zamansa a duniya kwana nawa zai yi? Tsawon zamansa a duniya, mu sahabai muke so mu gane. Shi lokacin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce 40 yawman, yawmun ka sana, wa yawmun ka shahar, wa yawmun ka jum'atin, wa yawmun ka jum'atin, wa sa'ir ayyamihi ka ayyamikum, inji annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka tambaye sa ya tsawon zaman Dajjal a ban kasa, sha annabi ya ce kwana 40 zai yi, 40 yawman, kwana 40 kacal zai yi, wata da kwana 10 zai yi a ban kasa. Amma yawmun kasana, akwai inin da zai yi tsawon wannan ini kamar shekara guda ne. Cikin kwanannakin Dajjal akwai inin da zai zo rana ɗaya, ini ɗaya, tsawonsa kamar shekara ɗaya ne. Sa'an nan kuma ya ce wa yawmun ka shahar, ini kuma zai zo kamar dai tsawonsa kamar wata ne, tsawonsa kamar wata ne, saboda irin ababen da zai faru. Ya ce wa yawmun ka jum'atin, wani ini kuma zai zo ini ɗaya, tsawonsa kamar bakwai ne, kamar sati ne, kamar juma'a zuwa juma'a ne, kamar sati ɗaya ne. Wasayir ayyamihi ka ayyamikum. Sha annabi ya ce amma sauran kwanannakin rayuwar Dajjal kamar irin kwanannakin da kuke rayuwa a ciki ne, kamar irin inin sauran kwanannaki. Lokacin shi sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi suka yi mamaki, shi suka kuma ƙara yi ma annabi tambaya. Shi suka ce, kulna ya Rasulallah, fadhalika al-yawm alladhi kasana atakfina fihi salatu yawmin? Lokacin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahabai suka tambaye sa game da addininsu, domin su addini ya dame su. Annabi ya ce to, sahabai suka ce, annabi, ba mu labari, ka ce cikin kwanannakin Dajjal akwai inin da kamar shekara ne. To inin da tsawonsa kamar shekaran nan, wannan ini sallah na ini ɗaya zai yi daidai da shi, domin ini ne da tsawonsa kamar shekara. Sallan da muke yi na ini ɗaya zai yi daidai, zai isa wannan tsawo, wannan ini mai tsawo kamar shekara? Shi ka ji da jawabin da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba su. Annabi qala la, shi annabi ya ce a'a, iqduru lahu qadrahu. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za ku kaddara salloli ne, za ku dubi sallah kaza da sallah kaza, awa nawa ce tsakaninsu, in an yi kaza, shin daga kaza zuwa kaza sallah kaza ya kamata yi, haka za ku kaddara. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi musu wannan bayani. Shi dai wayannan ababe duka yana karantar da mu annabci annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda annabi ya iya yana karantar da mu ababen da zai zo ya faru da bai faru ba, ya kuma yana nuna muna alamu ta tashin kiyama. Wannan Dajjal in ya zo duniya, tafiyansa da zai yi yana bala'in sauri a ban kasa. Malumma suka ce cikin kwana 40 nan duk duniya gaba ɗaya ya mamaye ko'ina, ya tafi ko'ina a cikin duniya, banda Makka da Madina kawai ne ba zai iya shiga ba. Kwana 40 kawai zai yawo duk duniya duka, ba inda kafarsa ba zai taka ba. Shi sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka tambaye annabi, suka ce, wa ma isra'u fil ard? Annabi, ba mu dama, ba mu labari ya saurinsa a wurin tafiya a ban kasa. Annabi, Dajjalin ya zo duniya ya yake sauri? Sha Annabi ya ba su labari kamar yadda Imam Muslim ya rawaito da hadisi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kal ghaithi iza stadbarathu rihu. Annabi ya ce saurinsa a ban kasa kal ghaithi. Annabi ya ce kaman dai haɗari ne, haɗari ne da ya cuɗanya da iska. Ana haɗari ga iska, iyakan sauri kenan. Wai irin haka ne tafiyar Dajjal a ban kasa, kamar haɗari ne da iska ya kwaso, kamar haɗari da iska in suka cuɗanya ya zai kasance? Ba sauri, nan da nan ya mamaye ko'ina. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce haka ne saurinsa, irin saurin da zai yi. Don saboda wannan cikin wayannan kwanan nake zai yi gaggawa ya yi yawo duk duniya gaba ɗaya. Sa'an nan kuma wannan Dajjal akwai fitintinunsa da zai afku in ya zo a duniya. Yana daga cikin fitintinun da zai afku, Dajjal in ya zo zai zo ya kira mutane, shi ga mutane su yi imani da shi, su karba masa. Bayan haka lokacin Dajjal zai hori sama ta yi haɗari, shi sama ta yi haɗari. Za ta ce ma sama, sama fidda haɗarin da ce cikinci, sama ta fidda haɗari. Ta ce ma kasa, fidda abincin da ce cikinci, kasa ta fidda abincin da ce cikinta. Lokacin dabbobi za su ci abinci su yi kiba, dabbobi su yi yawa. Fitina ne da in Allah bai rika mutum ba, in Allah bai kiyaye mutum ba, shi ga mutum ya fada wani wuri. Wayanda suka bace sai suna ga cewa Allah ne, in ba Allah ba wa zai yi wanga aiki, sai su yi imani da shi. Su ce Allah ne, in ba Allah ba ne ya zai yi ya ce ma sama ta zubo da ruwa, shi sama ta zubo da ruwa. Ya ce ma kasa ya fidda abinci, shi abinci ya fito. Yana daga cikin fitinan Dajjal, Dajjal zai kama wani a cikin yayan ɗan adam, ya kashe mai shi, ya raba sa biyu. Bayan ya kashe mai shi, ya sa zarto ya raba mai shi biyu. Bayan haka kuma ce ya kira sa ya ce masa tashi. Mai shi ya tashi da ransa yana mai dariya yana kallon Dajjal. Wanga shine fitintinu da Dajjal zai zo da shi. To shi dai kai mu'mini, abinda ake bukata gare ka, ka imani akwai Dajjal zai zo, amma kuma sa'an nan kuma kana shirin yadda za ka yi ka rika musuluncinka don ka kiyaye gabarin ainihin fitinan Dajjal. Domin Annabi na ya nuna muna, ya ce ma baina khalq Adam ila qiyam sa'a amrun azimun min ad-Dajjal. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna cewa tsakanin halitta Annabi Adam har zuwa ga tashin kiyama akwai al'amari mai girma na ban tsoro na Dajjal, ababe masu girma, fitina daban-daban. Domin Dajjal makaryaci, ba wani makaryacin da ya kai Dajjal, ba kuma wanda ya yi kafirci ya kai sa. Don saboda yawan karyansa aka kira sa Dajjal. Domin mutum ya kai matuka a cikin karya ana kiransa Dajjal. Mutum za ka rika musulunci ne, in ka rika musulunci Allah zai kare ka gabarin wannan Dajjal. Kuma ko da yaushe kuma kana addu'a Allah ya kare ka gabarin fitina ta Dajjal. Domin wannan fitina in ya riski mutum, ababen da Dajjal zai yi, in mutum baka da imani shi ga ya kau da kai gabarin imaninka. Za ka ta neman Allah ya tsare ka. Ya sa ne shari'ar musulunci ya nuna muna a cikin sallanmu, in mutum kana sallah ka nemi tsari gabarin Dajjal. Kamar yadda aka samu hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'in. Inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yace idan da yanku ya sallah in ya kai tayya na karshe ya nemi tsari ga ababe guda hudu. Shi Annabi yace ya nemi tsari ga me shi, ya nemi tsari ga barin azaban jahannama. Sa'annan kuma da haka me shi ya nemi tsari ga barin azaba ta kabari. Sa'annan Annabi ya ce na uku, ka nemi tsari ga barin fitina ta rayuwar duniya, domin fitinar rayuwar duniya yana tafiyar da imanin mutum. Sha Annabi ya ce na fudu, wa min sharri fitnatil masih Dajjal, da kuma sharri na fitinan Masihu Dajjal, mutum ka nemi Allah ya kare ka ga barin ainihin fitinan Dajjal. Ya sa musulmi in kai sallah, wannan addu'a kakka bar sa. Kowane sallar ka na farilla, in ka kai tayyan ƙarshe, kai wannan addu'a don Allah ya kiyaye ka ga barin fitinan Dajjal. Sannan yana daga cikin abin da zai kare mutum ga barin fitinan Dajjal, mutum ka yi ƙoƙari ka haddace Suratul Kahf. In ba kai ka haddace dukansa, ka haddace aya 10, in ma farkonsa ko ƙarshensa, domin Annabi ya ce duk wanda ya haddace aya 10 na Suratul Kahf, in ma farko ko ƙarshe, Allah zai kiyaye shi gabarin fitinan Dajjal. Kuma sa'an nan in lokacinsa ya kai, mu'mini da ke tsoro, ya kamata mu'mini ka gudu ko ka je ka zauna Makka ko Madina, domin Dajjal ba zai iya shiga Makka da Madina ba. Ya yi ƙoƙarinsa duka, ba zai iya shiga Makka da Madina, domin Makka da Madina suna ƙarƙashin kiyayewan mala'iku. Allah ka iya muna. Muna ga lokaci yayi, a nan za mu saya. Hada wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا غفور يا رحيم.